Na tabbatar da duk wani musulmin ƙwarai sai ya tsaya la'anci wa'innan mutanen kamin ya wuce. Wa'innan mutanen guda huɗu kuka gani su ne suka jagoranci kisan kiyashin jinin musulmi har sama da miliyan 4 a duniya. Dukansu kuma na tabbatar da kun san su kuma kun san sunayensu. Na farkon nan da George Bush ne, tsohon shugaban ƙasar America. Na biyu kuma Barack Obama, shi ma tsohon shugaban ƙasar America. Na uku ɗin nan kuma Donald Trump ne, tsohon shugaban ƙasar America kuma shugaban ƙasar America mai ci yanzu. Na huɗu ɗin su kuma Joe Biden ne, tsohon shugaban ƙasar America shi ma. To wa'innan azzaluman mutanen su ne suka jagoranci kisan kiyashin sama da mutum miliyan 4 daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta musulmi. Saboda haka dole ne kowane musulmi yana da kyau yayi liking wannan bidiyon kuma yayi comment domin wannan bidiyon ya je viral, saboda al'ummar musulmi su masu addu'o'in rashin gamawa da duniya lafiya, kamar yadda suka kisha mutane. Wa'inda mutane su suka kashe Osama bin Laden, su suka kashe Saddam Hussein, su suka kashe sauran mujahidai na addinin musulunci da dama. Kuma wa'innan mutane da su suka kashe Gaddafi, su suka tarwatsa ƙasar Libya, su suka tarwatsa ƙasar Syria, su ne suka lalata Afghanistan, su ne suka lalata Iraki, sannan su ne suka yi kisan kiyashin da ake ci gaba da a halin yanzu a ƙasar Falastinawa. Allah Ubangiji ya la'ani wannan mutanen. Ubangiji Allah ya isan mu musulman da aka kashe ba su ji ba su gani ba, kuma Allah ya karya su, Allah ya tarwatsa su. Wannan shine sako na. Saboda haka dan girman Allah ku yi liking, ku yi share, kuma ku yi comment, saboda wannan bidiyon al'umma musulmi su gani kuma su yi masu addu'o'in rashin gamawa da duniya lafiya.
Tofa, tofa, tofa! A yanzu Vladimir Putin ya samu gwaggwaban nasara a cikin ƙasarsa, inda Vladimir Putin ɗin ya kama wasu masu leƙen asiri har mutum biyu, wanda su masu leƙen asiri ɗin nan in dai za su yi leƙen asiri a tura su ƙasashe, to ko aikinsu dai ma kenan wannan leƙen asirin, su gano sirrin ƙasa domin su buga waya su tura su ce gashi gashi ana taro a guri kaza da kaza da kaza, gashi kaza yayi waje kaza, yayi waje kaza a guri kaza, rana kaza zai yi wuri kaza. To da haka suke samun nasarsarin yaƙunansu. To a yanzu kuma sai aka cafke har mutum biyu a cikinsu. To a halin da ake ciki, Vladimir Putin ya samu nasara babba, inda ya kama ƙungiyar Mossad har guda biyu wanda suke Mossad aiki a ƙasar Rasha har mutum biyu, inda Vladimir Putin ɗin ya tura su kotu, inda kotu ta yanke musu shekara 8 sannan da tarar ɗumbin kuɗaɗe wanda suka kai rutus miliyan 99 tara, kowanne rutus miliyan 99 tarar kuɗi wanda aka ci su wannan ƙungiyar Mossad ɗin wanda aka kama a ƙasar Rasha. Banda shekara takwas takwas da za su yi, za su biya tarar kimanin kuɗi rutus miliyan 99 tara. Ku ji. To su dai wannan 'yan ƙungiyar Mossad na wanda suke wa ƙasar Isra'ila aiki, kun san Isra'ila ita bata iya yaƙi ba. Yaƙinta na sari ka noƙe ne, dole sai ta samu information mai ƙarfi daga ƙasar da za ta kai wa hari sannan take samun nasara. Wannan ƙungiyar ta Mossad su ne wanda suke kawo musu labarai su ce gashi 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 gashi, ta nan suke samun information sannan kuma su tura da makamansu wanda za su yi musu aiki. Kun ji ta yadda ake suke samun nasara, amma ta gaba da gaba ko su kai ta sama ko su kai ta ƙasa ko su kai ta ruwa, ba su da nasarar wannan. Kun ji ta yadda suke samun nasara. Amma cikin hukuncin Allah yanzu ƙasashen Laraba, ƙasashen Turai, ga Asia ma yanzu ana kakkama su. Kun ga ba ƙaramar nasara ake samu ba. To me za ku ce a nan? Allah ka saita mana al'amura sai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partage bidiyon ga ai liking ɗin shi. Za mu ba wasu yan uwa amsa cikin wannan bidiyon. Akwai naji waɗansu yan uwa da suka yi magana, sun kai bidiyo uku da ni jiya, waɗanda suka yi magana akan wai shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi kyautar wani, ya yi ma wani kyautar miliyan 10. To alhamdulillahi rabbil alamina. Amma kuma kahin wannan ina son mu san da cewa ko da aka yi mai kyautar yana ina ne? Yana kwance gidan likita ne, bai da lahiya, yana nema a taimaka mashi. Kar ku manta President Abdulrahman Tchiani yana da vie privée nashi wanda yana iya yayi kyauta, ba a hana mishi ba. Dokar Nijar ba ta hana yayi kyauta da abin da yake iya ba. Kuma yau dan Abdulrahman Tchiani ya eba miliyan 10 ya kyauta, ba wanda ya isa ya ce ba cikin dukiyar shi ya kyauta ta ba. Mun san da wannan ko? To magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, wannan bawan Allah dan Abdulrahman Tchiani ya yi kyautar miliyan 10, wallahi billahi ban ce ya biya shi ba. Saboda akwai wata kaddara da ya ɗauka wadda mu idan mu ne Nijar an kai ba ita wannan. In kai ɗan Nijar kai ɗauki wannan kaddara, wallahi ta zama matsala. A lokacin da an kai wannan abun ya taso ɗauko ƙawatai Lokacin da Niger ta shiga kangi, lokacin da take son 'yan Niger da 'yan ma ko ina a taimaka musu, lokacin da aka ce za a kawo hari a Niger, za a kawo mana hari, suka ɗauko ƙafafuwansu suka yi gayya gayya suka saka, suka ce su ba su yarda ba, suna goyon bayan Niger yau, suna goyon bayan Niger gobe. In an ce za a kawo Niger hari, sai dai a gama da su. Wannan bawan Allah shi na cikin kwamba da sun ka to shi yayi jagoran kwamba sun suka taka. To abin da nake so in faɗi wannan wurin, duk ɗan Niger kin da yayi wannan, a ce wannan matsalar Niger ce ta ce za ta kai ma Najeriya hari irin haka nan. Dan Niger shi ɗauki ƙawa ta Najeriya ce shina goyon bayan Najeriya, billahi lazi a lokacin wannan gwamnatin ta Bazoum, idan ka dawo in bata zama ma kwaso ba, shege niki. Wallahi ka dawo Niger kana zama dan kwaso. Me yasa ba mu wa junan mu adalci? Riski na suka ɗauka suka zo suka yi goyon bayan Niger, suka yi goyon bayan Abdulrahman Tchiani. Kuma kar ku manta lokacin da Rara sun ka zo Niger, su da Adamu Zango, miliyan 100 nawa Bazoum ya basu? Miliyan 100 nawa Bazoum ya basu? Har suka koma gida kuɗin nan sun ka haɗa su. Kowa ya ji bidiyo, ku koma ku binciki bidiyo. Adamu Zango ya hito ya yi magana da bakin shi, ya ce ga irin kuɗin da aka basu a Niger, amma ga abin da Rara ya bashi. Shi Rara yanzu ta haka ta faru gare ku, me ya tsina na muku? Bancin zagin ku dai komai yana cin mutuncin ku. Ado Gwanja shi ya taɓa zakkuwa waƙa Niger, ya taɓa zakkuwa ba so ɗaya ba so biyu ba. Da hakan ta faru ya hito ya bara nashi goyon baya, paske mawaƙi ne. Menene an nashi goyon baya? Yayi waƙa wanda zai convince ɗin mutane mabiyan shi, su ma su so Niger, su ma su so Abdulrahman Tchiani. Kenan shi yayi ma Niger wani abu. Yanzu wannan da an yi mai wani abu, mutum na ganin lahi. A lokacin da duk ƙasar ka ga son taimako, wanda taimaka maka shine, amma shi da addini ka taimaka ma. Wani mawaƙi shi ma da aka ce ma David, duka da 'yan Najeriya ne. David, kowa ya san David ko da shi na international, ya zo Niger ya yi waƙa, ya ƙara waƙa, ya je ga Bazoum. Ka dibi kayan da ya je ga President Bazoum da su, ba kaya ba ne irin waɗanda mu musulunci ya bamu a je a kasa ba, ba kaya ba ne waɗanda ya kamata a ce ya ji ganin president da su. Ku dibi kayan da ya je ga president kinmu da su, kuma su gaida har president ya mai babbar kyauta. Waɗannan su duk ba haramta musu kyauta ba, sai wanga shi shine an haramta mai kyauta, dan saboda gwamnatin da ta ba ku dama ku faɗi albarkacin bakin ku, shine sai kun komo kun yi mata katsalandan. To ƴan uwa, ya kamata mu zama masu adalci, mu zama masu adalci. Yau ko da abin da ya huce miliyan 10 na aka ce Abdulrahman Tchiani yawa wani kyautar su, bai kamata mu komo muna sama rizo su so muna wannan kuwa, maimakon ya zama muna abin fierté. Hannun da aka ba, hannun da gaba suwa ya hannun da aka ba kullun. Mu wallahi in dai Niger na za ta kyauta, to muna so wallahi duk wata, kai duk sati a ce Niger ta ba wani kyauta. Ba dai muke bayarwa ba, da a ce an ba mu fa. Idan ba a basuwa ana baku, in ba a basuwa ai akwai gwamnatin ta ce muna duk guduran kin da a cikin Niger yi muna suna an kai. In ba a basuwa ana baku, ku da an ka ba fa. Duk shekara, duk shekara a lokacin wannan gwamnatin ta Bazoum, duk lokaci sai an ce an kawo muku taimako daga wata ƙasa. Ba a taimaka aka baku, kuka ce ba su, me yasa ba ku ce su bar amsa ba? Me yasa mu muka zama butulwai 'yan Niger? Saura ko mina na shugaban ƙasa sai mun to mun maida shi abin kuwa. Shugaban ƙasa shi kyautar miliyan 10 abin ba ku shutun da ba wani abu ba ne, sai an komo ana kuwa sama da su so akwai 'yan Niger ma son taimaka. Wanda ya ba da musulmi ne ya ba, kuma ya hito ya ce duk duniya ai ma President Abdulrahman Tchiani addu'a. Waɗancan da an ka ba su a ɓoye sun an ka ba su a ɓoye sun kaitar su, kowa labari babu wanda ya jiya. Balle wanga da ya hito saman duniya ya ce kowa musulmi na duniya yawa Abdulrahman Tchiani addu'a, ya ce ai ma gwamnatin Nijar addu'a. Shin saboda Allah yanzu mutum 100 su ce Allah Ubangiji shi ma Abdulrahman Tchiani albarka saboda wannan abin yayi, kuna dibin cikin su babu wanda Allah zai amsa addu'a shi? Me yasa muka wannan ɗabi'ar? To muna goyon bayan Abdulrahman Tchiani. Ko gobe kaga wanda addade ka taimaka ma wannan kuwaci kuwaci kan ma ka saurare kuma ka taimaka mashi. Assalamu.
To assalamu alaikum al'umma annabi, mu ce alhamdulillah, domin fa yanzu haka tarihi yana maimaita kan sha ƙasar Isra'ila. Kamar da yadda kuka sani, duk irin abin da kuka san ya faru lokacin da ana yaƙin 12 tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila ya faru, yanzu haka yana ce yana faruwa a ƙasar Isra'ila. Ku biyo domin ku ji abin da ke faruwa. Kowa dai ya sani yanzu haka ƙasar mu da mujahidan mu na Yemen suna can suna kai hare-hare a Tel Aviv, babban birnin Isra'ila. Yanzu haka to Iron Dome ya fara ruɗewa, saboda Iron Dome ɗin da ke kare hare-hare zuwa ƙasar Isra'ila yanzu haka ya fara yin zafi, kuma ya fara rashin tura wa'annan hare-haren. A halin yanzu dai ana nan ana halba missile missile, kuma Iron Dome ya kasa tare su. Wato Iron Dome ɗin ya ruɗe. Kun san ko lokacin da ana yaƙi da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Iron Dome ɗin ma bacci ya shiga.
Ana harbawa bai gani, ana harbawa bai gani. To yanzu haka halin da ake ciki kenan. Idan kun duba gaba ɗaya tsakiyar Tel Aviv, ga yanan wani bakin hayaki ko gani ya turnuƙe. To hayaƙin hare-haren gurneti ne wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Yemen take harbawa a halin yanzu. Ku sa Yamanawa addu'a, ku sa Huti addu'a, ku sa dakarun musulunci na duniya addu'a da.